أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya. Muna taya ‘yan uwa barka da sallah. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukan da muka gabatar na lahiya, ya kuma maimaita mana shekara mai zuwa cikin rai da lafiya. Idan ‘yan uwa suna biye da mu, muna cikin shirin nan da muka bashi suna, wato maudu'i kai da muka bashi suna Gyara Kayanka. Mun yi kashi na ɗaya, mun yi kashi na biyu. Kashi na ɗaya yana magana akan al'amura da ya kamata mutum ya lura da su a cikin rayuwa, ya san wanda yake aikata su ga makomansa, kamar yadda malam ya yi bayani. Kashi na biyu kuma malam ya yi maka umarni akan abubuwan da idan ka aikata su za ka fita daga cikin wancan hali. Sa'annan kashi na uku yanzu da za mu gabatar shi ne abin da malam yake maka hani da ka bar aikata su, wanda in ka bar aikata su dai za ka nisanci waɗannan halaye da aka yi bayani a cikin kashi na farko. So karatu ne ba'duha ala ba'din, kowane sashi yana tare da kowane sashi. Malam ya ce, da'i takasula fil khairati tatlubuha, falaysa yas'adu bil khairati kaslanu. La zilla lil mar'i ya'ra min tuqan wa nuha, wa in adhallathu awraqun wa aghsanu, wan nasu a'wanu man walathu dawlatuhu, wa hum alayhi idha adathu a'wanu. La tudi'i sirra, la tudi'i sirra washa'an yabuhu bihi, fama ra'a ghanaman fil badwi sirhanu. La tahsabin nasa ɗab'an wahidan, falahum ghara'izun lasta tuhsihinna alwanu. Ma kullu ma'in kasadda'in liwaridihi, na'am, wala kullu nabtin fahuwa sa'danu. La takhdishanna bimatlin wajha arifatin, falbirru yakhdishuhu matlun wa layyanu. La tastashir ghayra nadbin hazimin yaqizin, qad istawa fihi israrun wa i'lanu. Falittadabiri fursanun idza rakibu fiha abarru kama lil harbi fursanu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya ce ga ci ga bayaninsa kamar yadda ya faɗa. Ya ce da'i takasula, ka ƙyale, ka ajiye duk wani hali na yin kasala a cikin lamuranka. Domin fil khairati, cikin al'amuranka da kake nema na alkhairai na rayuwa. Falaisa yas'adu bil khairati kaslanu, domin duk wanda ya zamo mai kasala to baya samun rabon duk wani nau'in alkhairi na rayuwa. Malam ya ce la zilla lil mar'i ya'ra min tuqan wa nuhan. To babu wata inuwa da mutum fa zai zamo yana da ita, inuwa ko ta mutunci, inuwa ta majazi ko ta ma'ana, ko inuwa wacce ma'ana ce za ka shiga cikinta ka zauna, inuwa da ake gani, ko kuma inuwa ta mutunci a rayuwa ya zama mutane suna mutunta ka. Ya ce to ba ka da wannan, babu wannan irin inuwa ɗin ga mutum ya ara min tuƙan wa nuhan, wanda a tsaraice yake, bayi da taƙawa, baya kuma aiki da hankali. Ya ce wannan babu inuwa a gare shi. Wa in azallatu agsanun wa awraqun wa agsanu, kuma ko da inuwa da rassan bishiya da ganyenta sun haɗu sun yi masa inuwa, to shi ba a cikin inuwa yake ba. Ya ce wannasu a awanu man walatu daulatuhu, su ka mutane suna taimakon wanda himmarsa da ƙoƙarinsa ne ya taimake shi. Matuƙar baka fara taimakon kanka ba, ka saka himma cikin lamuranka, to mutane dama, ya ce su mutane in kaga sun taimake ka, to himmarka ce ta janyo maka wannan taimakon. Wa hum alaihi idza adatu a awanu, idan kuwa ya zamo himmarka ta yi kaɗan, ba ta tare da kai, baka da himma, to mutane fa za su taru a kanka ne, ba za su taimake ka ba. Ya ce saboda haka me ya kamata ka yi? Ya ce la tudi sirra, kada ka yadda ka ɗauki ajiyan sirrinka ka ba wa washa'un, wanda yake washa'an magulmaci, ya buhu bihi, wanda zai bayyana wannan sirrin. In ka bashi zai je ya yaɗa a can, ya yaɗa a can. A'a, to kar ka ba da wannan sirrin. Me yasa malam ya ce kar ka yi haka? Ya ce famara a ganaman fil badwi sirhanu, saboda ai ba zai taɓa yiwuwa ka ɗauki ajiyan dabbobi ka ba wa kura ta je kiwon su ba. Ka san ba zai yiwu ba.
Ka ɗauki kura ka ce ga dabbobi na, ki je ki min kiwon su, ba zai yiwu ba. Yace la tahsabin nasa tab'an wahidan, kada ka taɓa zaton cewa duka mutane ɗabi'unsu ɗaya ne, halinsu iri ɗaya ne, siffofinsu iri ɗaya ne. A'a, ba haka ba ne ba. Fahum ghara'izun, falahum ghara'izun, mutane suna da ɗabi'u lasta tuhsihinna alwanu, wanda waɗannan ɗabi'u ɗin baka isa ka ƙididdige su ba. Kowane ɗabi'a, launin kowane mutum kalansa daban, kalan ɗabi'ansa daban. Saboda haka kada ka ɗauka cewa mutane halinsu ɗaya ne. Dole kafin kai mu'amala da mutum sai ka karanci halin kowane mutum. Ya ce maka don ya ƙara bayyana maka ma'anan, ya ce ma kullu ma'in kasadda'in liwaridihi, ba kowane ruwa ba ne ba in ka gan shi za ka ɗauka kawai tsaftataccen ruwa ne, ko kuma zai gamsar ko zai yi maganin ƙishi ga duk wanda ya kai ga wannan ruwa ɗin, ko kuma zai zamo yana da daɗi a bakin kowane wanda ya sha shi. Ba haka ba ne ba. Domin me? Na'am, ya ce tabbas wala kullu nabatin fa huwa sa'adanu, kuma ba kowane tsiro ba ne duk abin da ya tsiro daga ƙasa za ta iya yiwuwa ka sha wani abin ka ji yana da zaƙi, wani in ka ɗanɗana sai ka ji ɗaci gare shi, kuma duka daga cikin ƙasa suka fito. Ya ce la takhdishanna bi matlin wajha arifatin, kuma kada ka yadda ka ɓata, ka goge, ka kurje. Ya malam ya yi amfani da in an ce arifa yana bayani akan abu kyakkyawan aiki. Duk wani abin da yake kyakkyawan aiki ne, kada ka ɓata shi da hanyar riƙo, ta hanyar riƙo ko rashin cika alƙawari, kada ka yi wannan. Domin falbirru ya khudishuhu matlun walayyanu, domin shi riƙo da rashin cika alƙawari da riƙe abin da kake da shi wajen da ka yi alƙawarin za ka ba da shi ka ƙi bayarwa, to yana ɓata kyakkyawan aiki, in ji malam. Malam ya ci gaba da cewa la tastashir ghaira nadbin hazimin yaqizin, kuma in za ka nemi shawara kamar yadda Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa shawirhum fil amri, kai shawara da sahabbanka cikin lamuranka. To malam ya ce maka to idan za ka nemi shawaran nan, la tastashir ghaira nadbin, kada ka yadda ka nemi shawara wanda ba mai cikakken hankali ba, hazimin wanda yake mai himma ne, yaqizin kuma idansa a buɗe yake, ma'ana yana da lura cikin al'amuransa. Kada ka yadda shawara ka yi da wanda ba irin wannan ba. Duk wanda yake ba irin wannan ba ne ba, to kada ka nemi shawara a gurinsa. Ka nemi shawara a gurin wanda qadistawat fihi israrun wa ilanu, wanda shi wannan wanda ake cewa kar ka nemi shawara a gurinsa ya zamo shi da sirri da abin da yake a fili duk ɗaya ne a wajen shi, ma'ana bai da sirri, bai san abin da za a ɓoye ba, bai san abin da za a bayyana ba. Yace falit tadabiru fursanun idza rakibu, domin lura da aiki da hankali akwai masu yin shi, kamar yadda akwai maha'ibu kama a fiha abarru kama lil harbi fursanu. Akwai mahaya waɗanda in sun hau doki wajen yaƙi suna da ƙwarewa a kai. To haka nan ma wajen lura akwai mutanen da suna da hankali wajen su ne ya kamata ka nemi shawarwari a wajensu. Wannan shine abin da muka karanta cikin baitukan malam na yau, kuma shine ƙarshen wannan shiri. In Allah ya kai mu gobe bi iznillahi ta'ala, za a ji mu da ɓangare na gaba cikin wannan shiri da izinin Allah ta'ala. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da waɗannan kalmomi da muka ji albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.